Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni, kashi na 25. Ajiyar zuciya na sauke, na ce shikenan Alhaji, yanda ka ce hakan za a yi, ina roƙon Allah ya sa a yi a sa'a, domin ni kaina ina tausaya mata wallahi. Gaba ɗaya daga ni har ita muna cikin tashin hankali da damuwa. To malamai uku ne suka rufe akan Zinaru, suna ta karatu har sai da suka sauke Alƙur'ani mai girma, kana suka fara karatun ruƙiya. A lokacin bacci ne ya kwashe ta, wanda ta ɗauki tsayin kwana 3 tana yi, domin ni har na tsorata da al'amarin. Sai da na kira ɗaya daga cikin malaman ya kwantar min da hankali, tare da faɗin insha Allahu za ta tashi. Washe gari kwana 4 kenan, ta tashi idon ta cike da kwantsa, fuskarta duk ta zurma, gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Sosai ta bani tausayi, dan da kaina na haɗa mata ruwan wanka. Na riƙe hannunta muka shiga ban ɗakin tare, na taimaka mata ta yi wanka. Kwanciya ta kan gado bayan ta shirya jikinta ta yi lamo tare da tsirawa rufin ɗakin ido. Na ce kina jin yunwa ko? Kai ta ɗaga min alamar i. Na fita da sauri, na umarci Shukura ta shirya abinci ta kai mata. Tare suka shiga da Hajiya suka duba jikinta kafin suka fito, jikinsu duk a sanyaye, domin duk wanda ya ga Zinari a lokacin sai ya tausaya mata, duba da yadda halittunta suka sauya. Sati 2 da faruwar al'amarin ta warware sosai, kuma muna zaman lafiya domin wata hatsaniya bata sake faruwa ba. Tsakaninta da Hajiya ma babu wata matsala, hakan ya sa hankalina ya kwanta sosai. Sosai na dinga gode wa Allah, na ci gaba da gudanar da harkokina na yau da gobe. Ranar Talata ya kama kwana 25 da yi mata ruƙiyyar, muka neme ta muka rasa a gida. Hankalina a tashe, na kira wayarta ina tambayar ta. Kai tsaye ta ce min tana Switzerland, ƙasar waje. Gabana na faɗuwa na ce me kika je yi a can? Ta ce aure za ta yi tare da tsohon saurayinta wanda yake aiki a can. Wani kuttun baƙin ciki ya tokare min a wuya. Na ce Zinare, da aure na zaki auren wani? Ta ce Iman, yanzu ai ka sake ni dan dole. Bana ƙaunar ka, munafiki macuci kawai. Kashe wayar ne sai kawai na zube a wurin tare da dafe kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kawai nake kira. Har na samu sassauci, na ɗauka waya na kira ɗan uwanta, na shaida masa halin da ake ciki. Cikin ɓacin rai ya ce Sadiku, yanzu na tabbatar da cewa idan da akwai iska tare da Zinari to akwai hali. Wallahi na iyakar bakin ƙoƙarina, don haka na gaji. Na gode sosai da alfarmar da kai min. Saboda haka ka rubuta takardar sakin yarinyar nan ka aiko min da ita. Dama ni ne na tilasta ka aure ta, duk da na san da cewa bata dace da kamilin mutum irin ka ba. Wallahi dan ka saki Zinaru hakan ba zai yi min ciwo ba. Cike da tausayinsa cikin raina na ce Alhaji ka yi haƙuri don Allah, kada ka sa damuwa a cikin ranka har wani ciwo ya kama ka. Hakika ina tausaya maka wannan jarabawar da Allah ya ɗora mana, sannan kuma ka daina cewa ka gaji. Ka ci gaba da yi mata addu'a, babu abin da ya gagari Ubangiji. Fashewa yayi da kuka a lokacin tsabar baƙin ciki ya kasa cewa komai. Kawai sai ya kashe wayar ya bar ni cikin tsananin damuwa. Wannan shine abin da ya faru tsakanina da Zinaru. Har Alhaji Harazimi ya rasu ban iya furta kalmar saki ga Zinaru ba har hazar yau, saboda ina ganin idan na aikata haka kamar na so kaina kuma na yi rashin adalci. Sosai nake ƙaunar mutumin, nake kuma tausaya masa da irin jarabawar da Allah ya ɗora masa. Tunda Zinari ta bar gari har yau bata dawo ba, sai dai ina samun labari a gurin iyalin Alhaji Harazimi cewa tana can Switzerland ɗin ta yi aure akan aure har da 'ya'ya biyu. Bayan rabuwar mu hankali na ya kwanta, na ci gaba da bunƙasa harkokin kasuwanci na. Cikin ikon Allah na yi suna a ƙasata da duniya. Yanzu haka ina da gidajen mai har 5 tare da kamfanoni da dama. Sannan ina harkar sufuri, ina da jirage 3 tare da manyan motoci na ɗaukar kaya. Alhamdulillah, Ubangiji ya azurta ni da dukiyar da ni kaina ban san adadinta ba, kuma daidai gwargwado ina ƙoƙarin ganin na sauke haƙƙin Allah da ke kaina, domin duk wanda Ubangiji ya bashi dukiya kamar ya ɗora masa babban nauyi ne wanda dole sai ya yi taka tsantsan. Ina ƙoƙarin ganin na taimaki 'yan uwa da abokanan arziki tare da jama'ar gari da duk wani mabuƙaci. Wannan shine abin da ya faru, shine kuma dalilin da ya sa na shirya shiga cikin unguwanni domin neman matar aure. Na kuma sauya kamanni na zuwa mahaukaci, don kin san a wannan zamanin ba kowace mace ce za ta yarda ta auri garma-garma mai taɓin hankali ba irina. Tun lokacin da na fara ganin ki na ji kin kwanta min a raina, sai aka ci sa'a ke ma kina tausaya min. Tun daga lokacin na sanya ki a raina nake addu'a akan Allah ya tabbatar min da ke a matsayin matata, domin ni lalurar ki sam bata dame ni ba. Abubuwa da yawa suka ja hankalina akan ki, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan nuna miki soyayya fiye da wacce kike tunanin mahaukacin nan zai yi maki. Ya ƙare magana da lallausan murmushi a kwance a fuskarsa. Kallonsa kawai nake ina mamakin yadda ya sha gwagwarmaya. Zahirin gaskiya ba shi da laifi don ya aikata haka domin neman mata aure. Na farko, wata macen za ta aure shi ne saboda dukiyarsa. Mafi akasari abin da yake faruwa kenan.
Auren kuɗi, amma yanzu da ya yi hakan ya tabbatar da son gaskiya kuma ya yi abin da duk ƙwaƙwar mutum ba zai gane ba. Hannuwana ya riƙe tare da sassauta murya ce, "Kin yi shiru baki ce komai ba." Murmushin yaƙe na ce masa, "Ni kam ba ni da abin cewa domin har yanzu ina kokonto a kanka." Shiru ya yi na minti 3 kafin ya kalle ni da faɗin, "Tashi mu je na nuna maki wani abu wanda zai sake tabbatar maki da gaskiyata." Ban yi jayayya da shi ba, na tashi kamar yadda ya umarce ni. Sai riƙe hannuna muka nufi harabar gidan. Ni da bin sa nake duk inda ya ajiye ƙafarsa nan nake ajiye tawa har muka isa wata ƙofa da ke wani ɗan kwarido. Tsoro na ji ganin gurin ya yi duhu da yawa. Na ja na tsaya ina ƙoƙarin cire hannuna da ke cikin nasa. A nutse ya kalle ni da faɗin, "Menene?" Na ce, "Wannan ɗakin fa." Murmushi ya kafin ya ce, "Ɗakina ne da nake ajiye muhimman abubuwa. Kada ki ji komai, ba zan cutar da ke ba." Na yi shiru ina kallon sa tare da tunanin wani abu a cikin raina. Na ji mutane na faɗin yawanci masu kuɗin da suka yi shura a duniya suna da wani ɓoyayyen sirri wanda suke aikatawa na saɓon Allah. Haka kawai zuciyata bata amince da shi ba. Duba da yanayin gurin da ya kawo ni, wani irin ɗaki a cikin ciyayi da wata doguwar ƙofa zururu. Gabana na faɗuwa na ce, "Ni dai ba zan shiga ba." Kallo na yi da mamaki a tare da shi ya ce, "Saboda me? Ko har yanzu baki amince da ni ba?" Baki na taɓe da faɗin, "A'a, kawai ina zargin ɗaki ne, wataƙila ba abin arziki ne a ciki ba." Yanayinsa ne ya sauya dan na faɗi wannan maganar. Jikinsa duk ya yi sanyi, kawai sai ya tsira min ido. Ya ɗan ban tausayi amma ban nuna a zahiri ba. Sai kawai ma na tafi na bar shi a tsaye a gurin. Sosai ransa ya ɓaci da abin da yarinyar take masa. Gaba ɗaya ya rasa gane abin da take nufi. Yanayin kallon da take masa shi kaɗai ke damunsa. Ya riga ya gama sanya ta a cikin ransa domin wani irin so yake mata wanda ba zai fasalta ba. Amma yana ganin sai ya sha wahala kafin ya samu kanta. Nan ganin irin kallon da take masa kamar wanda ya mata gagarumin laifi. Bai sake tunkarar inda take ba sai wajejen 10:30 na dare. Ya shiga gurin da take cikin kayan bacci masu taushi yana ƙamshin azababben turarensa. Sallamarsa kawai na amsa na sunkuyar da kaina don ban yi tsammanin zai shigo ba, shi yasa ma na zauna da vest tare da skirt wanda ya tsaya iya gwiwa. Da sauri na ɗauki ɗankwalina na yafa a jikina, na ɗan ture plate ɗin da na ci abinci gefe, na haɗe jikina guri ɗaya. Zama yana fuskanta ta yayin da ƙamshin turarensa ya addabe ni, yana neman ya kashe min jiki. Ganin yadda ya tsira min ido ya sa duk na tsargu. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Haka kike zaune a cikin duhu?" Shi ma ya faɗi maganar ne kawai saboda ya ji daɗin bakinsa. Waye ya ajiye ta a duhun idan ba shi ba? Shiru kawai na yi masa saboda raina ne ma ya ɓaci da maganar tasa, wacce ta kama da ta rainin hankali. Shirin nawa shi ya bashi amsa da kuma yanayin fuskata don ƙirs ya rage na fashe da kuka. "Babu gaisuwa ko?" Ya faɗa yana hasken da fitilar wayarsa. Hannu na sa na kare fuskata babu fara'a na ce, "Ina wuni?" Ya amsa babu yabo babu fallasa kafin ya ɗora da faɗin, "Kin ci abinci?" Kaina na ɗaga masa, falon ya yi shiru na 'yan mintuna kafin ya sake wata maganar da ta sanya na yi saurin kallonsa. Ya ce, "Ƙwarai kuwa ina da buƙatar matata a wannan daren. Ai na yi ma ƙoƙari kusan watanni 3 ina kallon ki ban yi komai ba. Kada ki manta a cikin labarina na shaida miki cewa ina da yawan buƙata. Saboda haka sai ki shirya domin ina so ki zama jaruma mai ɗaukar ɗawainiyata." Kuka ne ya ƙwace min da sauri. Da sauri na ce, "Ni wallahi ban shirya wannan al'amari da kai ba domin dai ni ba kai nake so ba, saboda haka ka ajiye wannan maganar. Ni kawai ka ɗauke ni kamar yawa da iyayena." Murmushi ya mai ciwo kafin ya ce, "Ai kin shigo hannun Saddiƙu, dattijon nan mai farfara. Babu rabuwa a tsakanina da ke yarinya sai dai mutuwa." Tashi ne da gudu na shige ɗaki na kwanta akan gado ina kuka. Ni gaskiya ba zan iya bashi kaina ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma ban shirya zaman aure da shi ba. Gadon ya hayo ya janyo ni jikinsa yana so ya rungume ni, ina turjewa tare da faffasgewa, sai kawai ya sa min ƙarfi a jikinsa yana ta jijjiga ni tare da shafa gashin kaina. Rarrashi na ke tamkar ƴar goye yana ta faɗin min kalaman soyayya a cikin kunnena. Har ya samu nasarar kashe min jiki ta hanyar faɗin da wasa yake, babu abin da zai min. Jin haka yasa na yi shiru tare da gyara kwanciyata a jikinsa. Cikin wata iriyar murya na ji maganarsa a kunnena. Ya ce, "Me ya sanya kike tunani mara kyau a kaina?" Shiru na yi ban bashi amsa ba, ya ci gaba da cewa, "Ba zan gaji da faɗa miki cewa ni ba zan cutar da ke ba, kuma duk abin da ya faru akwai dalili wanda na shaida miki. Amma ban yi tunanin haka daga gare ki ba, dan Allah ki yi haƙuri. Mu zauna domin mu raya sunnar ma'aiki tare." Jin yadda yake haɗa ni da Allah ya sa jikina ya mutu. Na ce, "Ni fa muddin kana so na zauna da kai domin yin rayuwar aure, sai ka kasance yadda na san ka a farko domin ni na fi buƙatar ka a haka." Ya ce, "Hakan ba zai yiwu ba, ki so zahiri na shine abin da na fi buƙata. Amma wancan da kike so duk gaiba ne, shiri ne. Na yi domin cimma wata manufa kuma alhamdulillahi na samu nasara. Amma ba zan zauna cikin yagaggun kaya da ƙazanta ba, wannan zai janyo min wani abu daban." Na ce, "Ni kam na fi buƙatar ka a haka, tunda kana ganin hakan ba zai yiwu ba.
Shikenan. Murmushi kawai ya bai sake magana ba. Ganin haka yasa na tashi daga jikinsa, na matsa can ƙarshen gado, na ja bargo na rufe jikina. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni. Ko da na tashi ma da asuba baya ɗakin. Ban damu ba, kawai na tashi na shiga ban ɗaki da tunani mai yawa a cikin raina. Sai da na shirya tsaf sannan na nufi cikin gidan don gaishe da Hajiya. Da sallama a bakina na shiga falon, Hajiya da Shukura suna zaune a gurin cin abinci. Na ƙarasa a natse na tsugunna har ƙasa na gaishe ta. Ta amsa da fara'a mai yawa a fuskarta. Cikin wani irin yanayi marar daɗi Shukura ta gaishe ni kamar an yi mata dole. Ni ma na amsa babu yabo babu fallasa. Hajiya ta ce, ki zauna ki karya kumallo mana. Na ce, Hajiya, na ci abinci a gurina kafin na fito. Allah sarki, ta faɗa kafin ta ɗora da faɗin. Mijin naki ai tun asuba ya tafi can garin mu Jibiya, da yake duk ƙarshen wata yana zuwa, ina fatan kun yi sallama da juna. Da sauri na ce, i Hajiya, ya faɗa min, Allah ya dawo da shi lafiya. Ta amsa da amin ya Allah. Tsaye na miƙe tare da faɗin, Hajiya, zan koma gurina sai an jima. Ta ce, to shikenan, mu jima da yawa. Tana fita Shukura ta kalli Hajiya da faɗin, wai Daddy ya rasa wacce zai aura sai kurma? Wallahi Hajiya, abin yayi min ciwo sosai. Tuntuni momi na take so ya dawo da ita, ya ƙi, ya ji ya kwaso wannan ƙazamar. Hajiya ta ce, ke dai ki iya bakin ki Shukura. Ba na son tashin hankali dan Allah, domin abin farin ciki ne a gurina da Allah ya sa ya auren ina raye. Maganar babarki kuma ki ajiye ta a gefe, domin da zai dawo da ita da tuntuni an yi an gama. Saboda haka ki ɗauki matar babanki a matsayin uwarki, kin fi kowa sanin halin mahaifinki. Da haka kada ki ga kuna sa'anni da yarinyar nan ki raina ta, duk ƙanƙantar ta uwarki ce tunda tana auren mahaifinki. Kawai sai ta buga tebur ɗin cin abinci tare da faɗin, ba zai yiwu ba wallahi. Hanyar ɗakin ta shiga tana surutai. Hajiya ta bi ta da kallon mamaki. Mummy, kina da labarin Daddy na ya aure kuwa? Ta faɗa cikin baƙin ciki da ɓacin rai da takaici. Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Fatima ta ce, aure? Yaushe yayi babu labari? Nan duk ta kwashe komai ta shaida mata. Ta ce, amma gaskiya ɗan gaskiya bani kunya. Duk diddigin nasa a nan ya tsaya? Auren kurma wacce take da nakasu? Kada ki damu, idan na dawo zan zo gidan. Ai ko yana so ko baya so sai ya mayar da ni ɗakina, ko kuma na hana shi kwanciyar hankali da matar tasa. Ta ce, Momi, ni na rasa wace irin zuciya ce da Daddy. Ke fa ƴar uwarsa ce, yana kallon yadda kike katangala. Ki yi nan ki yi can duk saboda shi, amma ya ƙi ya saurare ki. Gaskiya Momi, ki wani abu a kai, domin ba zan iya buɗe idona na kalli kucakar yarinyar can a matsayin matar mahaifina ba, wai har Hajiya tana faɗin dole sai na yi mata biyayya. Hajiya Fatima ta ja tsaki tare da cewa, ki rabu da Hajiya Saude, tuntuni na fahimci cewa ba ta son laifinsa saboda yana da kuɗi. Babu yanda ban yi da ita ba akan ta sa baki ya mayar da ni, amma ta ƙi. Saboda haka idan na dawo daga Dubai a gidan zan sauka, duk sai na rikirkita masa lissafi tunda abin ya kasance haka. Ta ce, yauwa Momi, Allah ya dawo da ke lafiya. Ta amsa da amin kafin ta kashe wayar zuciyarta a ƙuntace. Ranar na yi ne cikin zulumi da tunanin hanyar da zan bi gurin ganin na yi zaman aure da shi kamar yadda yake buƙata. Gaskiyar magana ba shi da wata makusa ta kowane fanni. Yana da kyawun hali, uwa uba kyawun zuciya, tare da nagartar da ba kowane mai arziki yake da ita ba. Yanda na fahimce shi, bai ɗauki kansa wata tsiya ba, irin yanda masu kuɗi da mulki suke yi. Ya ajiye kansa daidai yake da kowa, kuma arzikinsa bai rufe masa ido ba. Yana alheri sosai, tunda ni ganau ce, domin duk sati ranar Juma'a kenan gidan cika yake da bil'adam, yara da manya, dattijai da matasa, har da mata masu buƙata, kuma da kansa yake fitowa ya gaisa da kowane sashi kafin ya zauna ya fara rabon kayan abinci da kuɗi. Shi yasa a kullum bakin gate ɗin gidansa baka raba shi da almajirai kala-kala. Daga wata uwa duniya ma zuwa suke yi, kuma duk yawansu sai ya faranta musu rai. Matuƙar kaga sawun ƙafa ya ɗauke a gidansa, to ka tabbata cewa baya gari, yayi tafiya. Amma duk da haka dai ba a fasa aikin alherin. Almajirai irin na tsangayu suna zuwa karɓar sadakar abinci mai rai da lafiya, wanda ya ba da umarnin cewa ko baya gari kada a sauke tukunyar abincin sadaka. Maganar shekaru, gaskiya ya kwana biyu a duniya, domin ya wuce shekaru 45, don aƙalla zai yi shekara 50, amma saboda yadda yake kula da kansa shekarun ba su nuna. Bayan haka kuma yana da kyawun jiki, dogo ne amma ba shi da ƙiba mai muni, sai dai kowace gaɓa a jikinsa a buɗe take. Wannan ya samo asali ne sakamakon atisayen da yake a duk ranakun ƙarshen mako. Yana da kyau daidai gwargwado, dan ba shi da muni, ya fi ni kyau nesa ba kusa ba. Ga shi ɗan gayu da tsafta. Kowace mace ta same shi a matsayin miji ta more, amma ni har yanzu zuciyata ta kasa aminta da shi, domin na zauna na yi rayuwar aure da shi, kuma na rasa a wane matsayi zan ajiye shi a cikin raina. Da wannan tunanin na yini, dan sai bayan magariba ma na shiga kicin na dafa taliya fara, tunda nakan yi miya ta kwana 2 zuwa 3, dan na kori yunwa na zauna na tuttura abincin.
Ba dan bakina yana so ba.